Ɗan ƙara haske. Ya ɗan ja sosai ko ki komo haka. Ƙara. A bana ganin komai. To. Yawwa. Yawwa, ya yi haka. Barakallahu fi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 179, yau 13 ga watan Safar, watan biyu, shekarar hijira 1444, yau 10 ga watan tara, shekara 2022. Yau za mu tashi sabon babi. Malam ce bab man ijtaza'a bi taslimatin wahida. Babin da yake magana akan mutumin da ya yi sallah, bai zo sallama, ya sallama ɗaya, kuma sallama ɗayan nan ta wadatar da shi, ta ishe shi. A cikin wannan babi, wannan hadisi, za mu ji hanyoyi da kaifiyoyi yadda ake sallar tarawih kala-kala a bisa wannan hadisi za mu karanta insha Allah. Malam ya ce an Hisham an Qatada an Zurara ibn Aufa an Sa'd ibn Hisham an Aisha radiyallahu anha qalat, tace kana sallallahu alaihi wasallam idza awtara bi tis'in raka'atin lam yaq'ud illa fi thamina. Asallam ya kasance idan zai sallar dare da raka'a tara, to zai dinga yin salloli ne, ya raka'a ta ɗaya, ya ta biyu, ya ta uku, har sai ya zo ta takwas sai ya zauna. Bi ma'ana idan ya raka'a biyu baya zama, baya zaman tahiya, sai ya miƙe ta uku. In zo ta huɗu ba zai zauna ba ya zaman tahiya, sai ya miƙe ya kawo ta biyar. In ya ta shida ba zai zauna ba ya tahiya zaman tashahhudi, sai ya kawo ta bakwai. Haka har sai ya zo ta takwas. To dan ya zo ta takwas nan, lam yaqud illa fi thamina, damar raka'a tara zai. To dan ya zo ta takwas sai ya tsaya, sai ya zauna. Fa yahmadullah, sai ya gode wa Allah, wato a cikin tashahhudin. Wa yadhkuruhu, ya ambaci Allah. Wa yad'u, ya roki Allah. Thumma yanhadu, sannan ya tashi. Wato haga wannan yadhkurullah, ya ambaci Allah, fa yahmadullah, ya gode wa Allah, wa yad'u, ya addu'a, ta ba mu samari na kan tahiyya. Yadda ake tahiyya shine ka gode wa Allah, sannan ka ambaci Allah, sannan ka yi addu'a. Wannan shine abin da ake so mutum ya samu a cikin tahiyyarsa. To dan yi wannan a raka'a ta takwas, thumma yanhad, sai miƙe tsaye. Wala yusallim, ba zai sallama ba. Wato idan yayi raka'a ta takwas yayi tahiyya, ba zai sallama ba, sai miƙe. Shine wala yusallim. Thumma yusalli tasi'ata, sai kawo raka'a ta tara. Fa yajlisu, sai ya zauna. Fa yadhkurullaha, a zaman tahiya kenan, sai ambaci Allah. Wa yad'u, ya roki Allah. Thumma yusallim taslimatan, sai ya sallama sallama ɗaya. Ashahid, babin yana magana akan mutumin da ya salla ya sallame da sallama ɗaya ta wadatar da shi. To nan shine bayanin thumma yusallim taslimatan, sai ya sallama sallama ɗaya. Yusmi'una, wato yana jiyar da mu, ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga ya jiyar da wanda yake kusa da shi. Thumma yusalli raka'atayn, bacin ya raka'a tara sai kuma ya kawo raka'a guda biyu. Wa huwa jalis, yana zaune. Ya halatta mutum ya yi sallah a zaune. Za ga mutanen wato Hanafiya, musamman ɓangaren Afghanistan da ɓangaren Pakistan da India, suna wannan. In suka zo nafila sai su nafila a zaune. Ya halatta mutum ya nafila a zaune. To.
To amma kuma ta tsaye ta fi lada. Wato nafila a tsaye ta fi lada, amma idan ka yi a zaune ta yi. Wasu malamai suka ce sai da uzuri, sai a bisa lalura. To sallam ya kasance yana yi da lalura, babu lalura. To malam ya ce thumma yusalli raka'atayn wa huwa jalis, ya raka'a guda biyu yana zaune, bacin yayi tara sai karo guda biyu. Falamma kabura, aina sallam ya girma, wato shekaru suka zo masa, wa da'ufa, kashinsa ya rauni, aw tara bi tis'in aw tara bi sab'in, sai dinga wato sallar dare guda bakwai me kwantara, bi sab'i raka'atin la yaq'udu illa fi sadisa. To dan zai raka'a bakwai me kwantara, to in ya fara raka'a ɗaya bai zauna ba, ta biyu ba zai tahiya ba, ta uku, ta huɗu bai tahiya ba, har sai zo ta shida. Yau ta shida sai tahiya. Yace la yaqudu illa fi sadisa, an sallan baya zama tahiya sai a ta shida. Thumma yanhadu, sannan ya miƙe tsaye, wala yusallim, baya yin sallama. Wato idan ya zama na shida ɗin nan, ya zo raka'a ta shida, baya sallama a ciki, sai miƙe tsaye, fa yusalli as-sabi'a, sai kawo ta bakwai. Thumma yusallim taslimatan, ash-shahid, sai sallama sallama wato guda ɗaya. Taza ta ce yusmi'una, yana jiyar da mu, a nan bata faɗa ba. Thumma yusalli raka'atayn wa huwa jalis, ya kawo ta bakwai ɗin nan, sai kuma ya kawo raka'a guda biyu, wa huwa jalis, yana zaune. Malam ya ce wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal na 6, shafin 97. Haka Imam Nasa'i a cikin Mujtaba, mujallal na 3, shafin 241, a cikin Sunan Kubra, hadisi mai lamba 448. Sannan ya zo a cikin Sahih Muslim mutawwalan wa muktasaran, hadisin mai tsawo da kuma gajeren hadisi da Imam Muslim ya kawo, hadisi mai lamba 139 da kuma hadisi mai lamba 746. Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi mai lamba 1342, da Ibn Majah hadisi mai lamba 1191. Haka Ibn Khuzaima da Imam Daraqutni duk sun rawaito wannan hadisi, hadisi ne ingantacce bi idnillah. Sannan malaki cewa wa fi riwayati li Ahmad, a cikin riwayati Imam Ahmad, a cikin inda aka ambata dazu, fi hadhihi alqissa, a wannan qissa, thumma yusallim taslimatan wahidatan. Eh, mun duba hadisin na Aisha ce taslimatan wahidatan ba ce sallama ɗaya ba, sai ce thumma yusallim taslimatan yusmi'una, sai sallama sallama ijiyar da mu ita. To amma a wannan ruwaya ta Imam Ahmad sai aka ce yusallim taslimatan wahida. To yasa malam Majlimin Taymiyya ya ce babin da yake magana akan cewa mutumin da ya sallama guda ɗaya ta wadatar da shi. To haka wannan hadisi ya ƙarfafa wannan babi cewa idan mutum ya sallama guda ɗaya ta wadatar da shi. Idan ban manta ba, Imam al-Uqaili cewa babu, ya ce ba wani hadisin da ya inganta wanda yake magana akan sallama guda ɗaya. Ibn al-Qayyim shi ma haka ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ya ce ba wani hadisi ne inganta a wannan babin da yake magana cewa an kai sallama guda ɗaya ta inganta. To amma a yau inda lokaci za mu ji hadisan da malam zai kawo, wanda tabbas hadisan za su kai daraja ta husun kuma za a iya amfani da su insha Allah. Yace a riwayar Imam Ahmad fi hadhihi alqissa thumma yusallim taslimatan wahidatan assalamu alaikum yarfa'u biha sautahu hatta yuqidhana. Sallam yana sallama guda ɗaya, ya ce assalamu alaikum, yarfa'u sautahu ko yarfa'u biha sautahu, an sallama ya daga muryarsa, hatta yuqidana, har sai ya tashe mu daga bacci. To daman daki ne, ɗakin na Aisha, kuma ɗakin ba faɗi gare shi ba, in ya sallama ya daga murya za ta iya tashi daga bacci. Kuma ko da ya san alakar masu kwana a ɗaki ɗaya, idan ɗaya motsa za ka iya motsawa, yana sallah za ta iya motsawa. To haka wannan wato bayani ne cewa za ka iya sallamar da za ka tashi mai bacci, kamar ya tashi nafila, kai ka tafi aljanna, shi ya tafi hutawa, daga ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To dan ya ji wannan, da ya mutum ya sallamar makwabcinsa ko sallamar matarsa ko sallamar mai gidanta yana sallah a ɗaki, ce assalamu alaikum, mutum ya ci gaba da bacci, da wuya, da wuya, sai dai mutum ya fake da rashin lafiya. Amma inda lafiya ka kalau, ka tashi ko da wutiri kai raka'a da. Allah ka samu dace. Hadisi na gaba Bacin ruwayar Imam Ahmad, shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su baban da dan, kala ya ce kana Rasulullah sallam yafsilu bayna ash-shaf'i wal witr bi taslimatin yusmi'naha. Masalam ya kasance yana wato bambance shafa'i da wutiri da sallama. Shafa'i shine raka'a guda biyu, kai raka'a ɗaya ka ƙaro ɗaya, ya zama shafa'i kenan. Alwitr shine raka'a guda mara kenan ɗaya. Sallam to yana bambancewa, ya halatta ka bambance, ya halatta kuma kai su kamar sallan magarba, amma sai dai ba ka zauna kai zaman tahiya ba. Ana so ka bambance sallar wutiri da sallar magarba. Sallar magarba kai raka'a ɗaya, kai ta biyu zaka zauna kai zaman tahiya, sannan ka miƙe tsaye. To amma wannan ba haka ba ne. Wannan hadisin rawahu Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, mujallar na biyu, shafi na 76. Ya zo a cikin Tarikh Baghdad na Imam al-Khatib al-Baghdadi, mujallar 12, shafi na 314. Sannan Imam Malik ya rawaito wannan hadisi a cikin Muwatta, mujallar na shafi na 125, daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar, kana yusallim bainar raka'ataini war raka'ati fil witr. Da Abdullahi dan Umar ya kasance wato yana sallama tsakanin raka'a guda biyu da kuma raka'a ɗaya ta witri. Wato ya raka'a biyu sai ya sallama, sai kawo witri guda ɗaya. Sannan Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ta hanyar Imam Malik a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 191. Haka Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, mujallal shafi na 279, hadisi ne ingantacce. Hafiz bin Hajar ya kawo wannan hadisi a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 482. Imam Shaukani rahimahullah ya ce amma hadith Aisha, amma hadisi na Aisha da muka fara da shi, wanda ke ba da labarin sallan ma'aikin sallam, ta ba da labarin sallah guda biyu, sallar da yake lokacin da yake garjiyar samartakarsa ko jin ƙarfi a jikin sallah sallam, dare na raka'a nawa? Tara. Zai ta ɗaya, zai ta biyu, zai ta uku, zai ta huɗu, bai zauna ya zaman tahiya ba sai a takwas. A takwas zai zauna ya zaman tahiya, ya tashahudi, ya gode wa Allah, ya ambaci Allah, ya addu'a, sai ya miƙe, sai kawo ta tara. Nan ma ya zaman tahiya, ya ambaci Allah, ya gode masa, ya addu'a, sai ya sallama. Sai kuma ya kawo raka'a guda biyu yana zaune. Amma da shekaru suka tafi, jiki ya rauni, sai ke raka'a bakwai maimakon tara. Sai fara raka'a ɗaya da ta biyu da ta uku, bai zauna ya zama tahiya ba sai ya zo ta shida. A zaman tahiya raka'a ta shida sai ya ambaci Allah, ya gode masa, ya yi addu'a, sannan sai miƙe kawo ta nawa? Ta bakwai, ta ƙarshe kenan. Nan ma ya zauna ya tahiya, sai ya sallama. In ya sallama sai kawo raka'a guda biyu yana zaune. To idan ban manta ba, akwai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin na Aisha take cewa salatul layl mathna mathna, sallama ake sallam bibi ce, bibiyu bibiyu bibiyu. To amma nan ta ba mu labarin kuma rako'i wanda suke ba bibiyu ba, raka'a tara da raka'a bakwai. To za mu ji idan malam ya kwarware ya karkare wannan bayani, inda lokaci za mu kawo magana game da wannan insha Allah. Mana ce hadisna na Aisha, fa akhraja nahwahu aidan Imam at-Tirmidhi. Imam at-Tirmidhi ya rawaito makamancin wannan hadisi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 196, da Ibn Majah a cikin Sunan, hadisi mai lamba 919, da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 1995, Imam Hakim a cikin Mustadrak, mujallal na shafi na 231, Imam Daraqutni a cikin Sunan ɗinsa, mujallal na shafi na 358, hadisi ne ingantacce insha Allah. Bilaf da lafazin annabi sallam kana yusallim taslimatan wahidatan tilqa'a wajhi. Sallam ya kasance yana sallama guda ɗaya, wato ta ɓangaren fuskarsa, wato ba ta ɓangaren dama ba, ba ta ɓangaren hagu ba, sai dai ta ɓangaren fuskar sallallahu alaihi wasallam. To wasu bisa wannan suka ɗauko sallama guda uku. Na farko za ka yi ɗaya wa liman, ko ka amsa wa liman, ko ka yi wanda suke damanka. Sannan nan za ka yi wa liman a wutar wayar, sannan wannan kuma za ka yi wanda suke hagunka. Sallama nawa kenan? Uku. To amma duk wannan jam'an bainal ahadith, In ka tattaro hadisan shine zaka ba da wannan. Amma babu hadisi wanda ya zo ingantacce ya ji sallama yana sallama guda uku, babu. Sai dai in ka haɗo can, ka haɗo can, ka haɗo can. To irin wannan ko akwai haɗari. Ka haɗa wasu sunnoni a sallan bai taɓa haɗa su a guri ɗaya ba. Mun taɓa karantawa yadda Imam Annawawi ya kawo irin wannan misalin wajen wasu addu'o'i, addu'a tashahhudi, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka dire ta. To amma sallam baya haɗa su, sai da yesu daban-daban, yau ya wannan, gobe ya waccan, akwai choice, akwai an baka yanci da zaɓi. To mai sanyin sunna ya yi hankali da irin ƙoƙarin haɗa sunnoni, kada ya faɗa cikin inda ba a so. An sallam shi ya faɗe su, ya san kayansa, amma bai gwamutsa ba. To bai kamata kai ka gwamutsa ba. To haka bai kamata mutum ya ce zai sallama guda uku ba, duk da cewa malam zai magana a kansu, amma za mu zo mu bayani insha Allah. Malam ya ce qala ad-Daraqutni fil Ilal, Imam ad-Daraqutni ya faɗa a cikin Ilal, ya zo a cikin Talkhis al-Habir na Hafiz bin Hajar, mujallal shafi na 186, ya ce rafa'ahu an Zuhair ibn Muhammad an Hisham ibn Urwa an abihi, shine Urwa bin Zubair, anha bi ma'ana an Aisha radiyallahu ta'ala anha, shine Amr bin Abi Salama wa Abdul Malik As-San'ani. Wato hadisin ana magana ana ta babu akan sa, shin hadisin marfu'i ne? Menene hadisin marfu'i? Hadisi marfu'i shine wanda sahabi ya ce an sallam ya faɗe shi, ko sahabi ya jingina hadisin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Hadisi mauqufi kuma shine hadisin da aka jingina shi akan sahabi, wannan sahabi ya tashi bayani akan addini bai ce annabi ya faɗa ba, bai ce ya ji ba, bai ce ya gani ba, amma bayani yake akan me? Addini. To irin wannan bayanai idan sahabbai suka ba da bayani game da abin da yake na ibada ne, to shi sahabi ba zai kirkiro addini sabo ba ya ba al'umma, ba zai yi ba. Kuma sahabi baya ƙarya. Sannan idan ya ba da bayanin abin da yake gaibu ne, labarin aljanna, labarin wuta, labarin abin da zai faru gobe, tsari na shari'a, hukunci na shari'a, to ba su ba da abin da yake na molanka ba. To saboda haka malamai suke cewa za a iya bashi hukunci na rafa'i. To amma a wannan katu da muke magana akai, Imamu Shaukani bai taɓa wannan ɓangaren ba kwata-kwata. Za mu zo mu ji bai kawo magana cewa idan sahabi ya kawo wani abu na shari'a wanda sahabin nan ba zai karya a ciki ba, ya fi ƙarfi a ce wato ba zai yi sahabi ya faɗi bayanin addini ba sabo a karan kansa, ba zai yi ba. Bai faɗi wannan ba. To za mu ji idan muka zo ƙarshe inda lokaci sai mu raware matsala insha Allah. Saboda wanda suka ɗaukaka hadisin suka ce marfu'i ne shine Amr bin Abi Salama da kuma Abdul Malik As-San'ani. Wa khalafahuma Al-Walid, shi Walid sai saba musu, bai ce marfu'i ba ne. Fa waqafahu alaiha, sai mai da shi mawqufi ga Nana Aisha. Wato na Aisha ta faɗa ba ce Annabi sallam ya faɗa ba. Wa qala Uqba, Uqba ce qala al-Walid, Walid ce qultu li Zuhair, nace da Zuhair, abalagaka annabi sallam fihi shay, shin ka samu labari game da wannan daga ma'aikin sallam? Qala na'am, sai ce na'am. Akhbarani Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ya ce Yahya dan Sa'id al-Ansari ya bani labari annabi sallama fa bayyana, sai ba da bayani anna hadhihi riwaya al-marfu'a wahmun, sai ba da bayani cewa wannan riwaya marfu'atta ga ma'aikin sallam wahami ne, kuskure akai. Wa kadha rajjaha riwayat al-waqfi at-Tirmidhi, haka riwayar da aka mai waqafi ga na Aisha, Imam Tirmidhi ya rajjaha ta, ya ce ita ce mafi inganci da Imam Al-Bazzar da Abu Hatim. Wa qala fil marqufi innahu munkar, ya ce hadisi marfu'i na wannan isa da mun karanta munkari ce. Me ya munkar? Munkar a wajen malaman hadisi shine riwayar da rawi mai rauni da'ifi ya rawaito, ya sabawa wanda ya fi shi zama thiqa yarjejje, ko ya khalafawa jama'atu min thiqat. To mai rauni ya saba wanda suka kware, kasi a ce munkara ce. Amma idan fiƙa ne yarjejje ya sabawa wanda ya fi shi zama fiƙa da ƙwarewa, ko ya saba jama'u fiƙa yardaddu irinsa amma sun fi shi yawa, sai a ce ruwayar mai shadda, a ce shazi, ta kauce ta bauɗe. Ita ko ruwayar shadda ba a karɓar ta, ba a aiki da ita, saboda suka ce the majority carry the vote, masu yawa su suke ɗaukan tuta, su suke ɗaukan tafiya. Ga mutane 10, kamar ku yi tafiya kai da wani ku je wata tafiya.
Kamar ku 10, sai ɗaya ya ce kaza, tara su ce kaza. Idan aka maka alƙalanci saboda Allah, kaiwa za ka ba gaskiya, mai ɗayan ko tara? Kuma dukkaninsu masu hankali ne, amma dai ka san ba ka fifita tara akan ɗaya ba. To haka za ka fifita, amma ka fifita ɗaya akan tara, kaga ba zai yi ba. To yasa malamai suka ce irin wannan ruwayar ba za a amfani da ita ba. Ibn Abdul Barr Abu Umar yake cewa la yasihhu marfu'an, ce wannan ruwaya ba ta ingantuwa idan aka jingata ga maki sallallahu alaihi wasallam. Walam yarfa'uhu an Hisham ghairu Zuhair, ba wanda ya ɗaukaki wannan ruwaya ya mai ta marfu'a sai Zuhair, wa huwa da'if. Shi Zuhair da'ifi ne, shine mai rauni. To idan mai rauni ya saba wa jama'u na thiqat, ruwaya ta zama munkara. Na ce huwa da'ifun an al-jami'i, sannan ya ce kathirul khata, mai yawan kuskure, la yuhtaju bihi, ba a kafa hujja da Zuhair. Wa Zuhair la yantahi ila hadhihi daraja fi at-tad'if. Imam Shawkani ce wannan Zuhair din bawon Allah Ibn Muhammad bai kamata a ce an masa rugurugu irin wannan ba. Yace darajarsa a wajen malaman hadisi bata kai irin wannan rawan da ake ambata ba. Fa qala Ahmad, Ahmad yake faɗa a cikin Bahr Dam, shafi na 159, a cikin tarjama mai lamba 318, ya ce innahu mustaqimul hadith, inji Imam Ahmad, yana magana akan Zuhair bin Muhammad. Yace hadisin sa mustaqim ne, wato hadisin sa akwai daidaito, miƙaƙƙe ne, bai kulma ɗaya dama bai kulma ɗaya hagu ba. Wa qala Salih bin Muhammad, ya ce innahu thiqatun saduq, ya ce Zuhair thiqa ne yarjajje kuma saduq. Wa qala Musa bin Harun arju annahu saduq, ya ce ina fata ya zama yarjajje a addinin sa, saduq. Hadisin bawon Allah da ya zama saduq, to hadisin sa zama mai hasan, ba hadisi ne mai rauni ba. Imam Darimi ya faɗa, in ka duba Mizan al-I'tidal, mujallal na 2, shafi na 84 zuwa 85, ya ce thiqatun, shi wato Zuhair kenan, thiqa ne yarjajje, lahu aghalitun kathira. To nan ce matsalar, thiqa ne amma lahu aghalit, yana da kuskure mai yawa. Wa thiqa Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce man thiqa ne. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya faɗa, in ka duba Tahdhib at-Tahdhib na Hafiz ibn Hajar, mujallal na 2, shafi na 639 zuwa da 40, ya ce mahalluhu sirq, mahalluhu as-sidq, wato yana da gaskiya. Wa fi hifdhihi su, to a haddasa akwai matsala, akwai ɓaci a haddasa. To yasa za ga malamai wani ya yabe shi, wani ya jarraha shi. To amma dai wannan bawan Allah yana da aibi a inda ya aibi, yana da kuskure a inda ya kuskure, inda kuma ya daidai yana da gaskiya. Yasa malam ya ce wa qad akhraja lahu ash-shaykhan, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito masa. To shi Imam al-Bukhari da Muslim suna da miza, suna da wato bambanci tsakaninsu da masu rawaito hadisi. Suna kallon rawi ne su ɗaga shi su nuna Allah, da sa shi a rana, su bubbuɗe shi ga baki ɗaya, su ga aibinsa, su ga kyawunsa, ta ɗauko mai kyan su bar mara kyau. Wani ku bawan Allah, ba zan faɗi sunan kowaye ba, shi ko in ya ga aka ce wane ai salihi ne, shikenan sai rufe ido, sai ɗauko komai. Kamar da muke kasa kunne a rediyo kala kala. Yanzu dai rediyo nan a ce gaskiya suke, duk rediyon da muke ji a garin nan duk masu gaskiya ne, ba makarata. Ko kuma a ce duk masu rediyon nan duk makarata ne, ba masu gaskiya. Kana shiga social media, labarai kala kala. Naga wani ya buɗe feji mai zaman kansa, wani malami na Gombe, ba su na faɗi sunansa ba, ya ce ya mutu, ha an fara ta'aziyya. Da gangan ya buɗe feji a Facebook, da gangan ya ce malamin ya mutu. Ha kawai da yake ya san ba za a kama shi ba, amma da ana so za a iya kama shi. To wani da yake ya san bai mutu ba, ya ce irin wannan bai kamata ba, ya ce kai ma za a yi maka, kuma mutuwa ce, kowa zai mutu, ya masa faɗa. Amma da gangan ya buɗe fejin, sabon feji ne kawai, ya ce wani ta'aziyya ga malam wani. To tabbas a cikin wayannan mutane akwai mai gaskiya, akwai mai ƙarya. Hisa shari'a ta ba mu guidelines, ya yi za mu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasiki zo muku da labari, ku nemi hakikaninsa, ku nemi proof, ba kawai kasa kunne ka ɗauki bayanai ba daga wajen mutane. To saboda haka Imam Bukhari da Muslim sai sun duba rawi su ga me yake da shi mai kyau su ɗauka, su bar masa abin da ba shi da kyau. Akwai littafi mai suna Aljam'u Baina Rijal Sahihain, Bukhari da Muslim kenan, littattafai guda biyu. Akwai na Abin Nasr Al-Kalabadi da Abi Bakr Al-Asbahani. Littafai ne masu kyau, idan mutum yana so ya duba su zai samu bayani game da wato bayani akan mazajen da Imam Bukhari ya fito da su a cikin sahihinsa da kuma da Imam Muslim ya fito da su a cikin sahihinsa, da kuma me yasa suka haɗu akan rawi kaza, me yasa rawi kaza wane ya fito da shi duk da cewa wane ya ce masa yana da rauni a wani ɓangare. To zaka ji bayanan da ya kawo, bayani ne mai kyau. Ma ce walakinahu rawa Tirmidhi an al-Bukhari an Ahmad ibn Hanbal annahu qala. Sai Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 91, game da Imam al-Bukhari da ya rawaito hadisi daga wajen wannan bawan Allah, sai sake rawaito daga wajen Imam Ahmad ibn Hanbal annahu qala: ka anna Zuhair bin Muhammad hadha laysa huwa alladhi yarwi anhu bil Iraq. Yace kaman wato Zuhair bin Muhammad ba shine wanda ke rawaitowa daga wajensa a ƙasar Iraq ba. Wa ka annahu rajulun akhar, kai ka ce wani mutum ne daban. Qalabu ismahu, sai suka canza sunansa. Ga wannan ana samun tababa akan maramin wane ne shi. Yasa Hakim yake cewa rawahu Wuhaib an Ubaidillah ibn Umar an al-Qasim an Aisha marfu'an wa hadha isnadun sahih. Sai Imam Hakim ya kawo wannan ruwaya ta daban, wanda in ka duba Mustadrak, mujallal ya shafi na 131, a wajen Imam Hakim zaka samu wannan bayani. Wa rawahu Baqiya ibn Mikhlad fi musnadihi min riwayati Asim an Hisham ibn Urwa marfu'an. وهاتان الطريقتان فيهما متابعة لزهير فيقوي حديثه. Wannan mutaba'a ce guda biyu, riwaya ta Hakim ta Wuhaib an Ubaidillah da kuma riwaya ta biyu ta Baqiya ibn Mikhlad a cikin Musnad ɗinsa, wanda za su ƙarfafa riwaya ta Zuhair bin Muhammad a bisa wannan magana cewa lallai hadisin nan na Aisha ta rafa shi. Tunda muna magana akan shin hadisin na Aisha daga wajen Sallam ta ɗauko shi kuma ta jingina daga sallam, ko kuma ita ce ta yi bayani game da sallar dare, ta yi bayani game da sallar dare. To wayanda suka ce ta yi bayani game da sallar dare mawqufi ne, to haga mawqufi nan ba zai zama hadisi ingantacce ba, zai zama wato athar ne game da sahabi mawqufi. Sannan ba za a maka dole wajen mai da shi cikin ibadarka ba. In ka ga dama ka in ka dama ka bashi, so da ra'ayin sahabi ne, tunda akwai saɓani akan wato qaulus sahabi wajen malamai. Shin qaulus sahabi hujja ce ko ba hujja ba? Malamai da dama sun taba kan cewa qaulus sahabi hujja ne a lokacin da babu nassi na Qur'ani ko na sunna, babu ijma'i, babu ijma'in sahabbai. To qaulus sahabi ba abin da ya fi shi a lokacin, sai ka ɗauki qaulus sahabi. Qaulus sahabi ya fi qauli na, ra'ayina ya fi ra'ayinka. To amma haka kawai mutum ya kun kujerar naki ya ce sahabi hum rijal wa nahnu rijal, ƙarya kake. Ka ce su mazaje ne ku mazaje ne, kai yaushe ka zama namijin? Idan ana maganar sahabi, kowa mata ne, su ne kadai mazaje, ko ba haka ba? Irin ta wani bawan Allah suka tafi hanyar kudu, yan fashe suka tare shi, ko hanyar Kaduna ne, wallahu alam. Aka yan fashe suka fito da suka ce ku fito, suka fito. Aka ce a ware mata nan, maza nan. Shi ɗayan sai ware, sai kuma cikin mata. Aka ce masa ya haka, an ce mata nan, maza nan, kai ka shiga layin mata. Ya ce a nan ai ba maza, ku ne maza. Ya ce to lallai wannan ya gane abin da ake ne, to je ka. Suka sallame shi. To haka mutum da bindiga su ne mazaje, wanda baya da bindiga, Allah mana maganin abin da ya addabe mu, Allah mana maganin yan kidnappers. Akwai wani bawan Allah ma da aka kama yan uwansa, Allah ya fito da su, Allah ya fito da su. An saki shawaran, ba a sake shi ba, ko an sako shi? A to shi ma Allah ya sa a fito da shi, Allah ya sa a fito da shi, Allah mana maganin wannan bala'i. Hakika halin da ake ciki abin a tausaya mana ne, abin a tausaya mana, wato abin takaici, abin ka zubar da hawaye. Rayuwar ba daɗi kwata-kwata. Wanda ya shekara 30, 40 zai ce rayuwar da ta fita yanzu. Yanzu ci gaban mai haƙar rijiya ne. An san mai haƙar rijiya yana haƙa ce na kusa, amma ko shi yana dilmiyawa ƙasa, na kusa amma yana yin ƙasa. Haka muke yi, ana ta gine-gine, motoci, wayoyi, ci gaba, ci gaba, ci gaba, amma kuma muna lalacewa. Babu kishin kai, ba kishin addini, ba kishin addini, ba kishin addinin musulunci, ba kishin sahabbai, ba kishin makin sallam. Mutum ba kishin ɗan garinsa, ba kishin ɗan arewa, ba kishin ƙasarsa. Abin takaici. Kuma kuna zaune da shi, da shi za a haɗa baki a cuci ƙasar. Yadda za mu ga NGO suke yi, kawai zo a ɗauke shi albashi a wata ana bashi ₦500,000.
Banda wasu abubuwa da shi ake shiga ƙauyuka, ake shiga abubuwa, ake samun bayanai, ake ba wanda su ce mu. Akwai su, in kuna so a nuna muku sai a nuna muku. Allah kiyaye. Da muka dawo karatu mu, malai ce qala al-hafiz, hafiz ya ce wa Asim, wannan Asim da aka ambata anan, yace al-Asim ko Asim indi anan ko Ibnu Umar, shine Asim dan Umar, wa huwa da'if, da'if ne, mai rauni ne. Wa wahima man za'ama annahu Ibnu Sulaiman al-Ahwal, yace wanda yace wato shi nan Asim Ibnu Sulaiman al-Ahwal, Asim Nabil, yace anan ya kuskure, ya yi wahmi. Wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi, in ka duba hadisi mai lamba 2442, والسراج في مسنده عن زرارة ابن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة باللفظ الذي ذكره المصنف. Kaga wannan hadisin da aka bayar yana na Aisha da ake magana akan sa, cin marfu'i ne kuma marfu'i ba, ya zo ta hanyoyi da dama, wanda hadisin ba laifi, sanadinsa ingantacce ne, wai ta hanyar Zurara ibn Aufa an Sa'ad ibn Hisham, ba shi da matsala insha Allah. Hafiz bin Hajar ya sake faɗa cikin Talkhis al-Habir, mujallal shafi 186, yace wa isnadu ala shart Muslim, isnadin sa a bisa sharadin Muslim, walam yastadriku al-Hakim ma annahu akhraja hadith Zuhair ibn Muhammad. Yace abin ban mamaki, Imam Hakim ya ga wannan hadisin bai istidrakin su ga Muslim ba, saboda littafin Hakim al-Mustadrak ala Sahihain, wato hadisai ne Imam Hakim ya fito da su, ya bi tsarin sharaɗan Imam Bukhari da Muslim, kowane da sharaɗinsa, amma Bukhari da Muslim ba su rawaito hadisan ba. Sai ke ce musu ga wannan hadisin a bisa sharaɗinka ne, amma baka rawaito shi ba, sai rubuta shi. Ya kai Muslim, wannan hadisin a bisa sharaɗinka ne, baka rawaito shi ba, sai kawo shi. Ya ce to ga wannan ka gan shi a bisa sharaɗinsa, amma Hakim ya yi wato sahu bai kawo shi ba. Malam Shaukayan ce wa qaddamna annahu akhraja lahu al-Bukhari aidan, yace ana magana akan Zuhair, mun faɗa cewa lallai Bukhari ya rawaito wa Zuhair, fa huwa ala shartihima. Kaga wannan hadisin a bisa sharadin Bukhari da Muslim ne, la ala shartin Muslim faqat. Kaga ya samu daraja guda biyu. Me ake nufi hadisi a bisa sharadin Muslim ko kuma Bukhari? Daga cikin sharaɗan da bayanai a bisa sharaɗin, za ga mazajen rijal ɗin akwai su a cikin Bukhari. Imam Bukhari ya rawaito wane da wane kamar Zuhair a cikin littafinsa. To haka sai a ce wannan a bisa sharaɗin wane ne, Bukhari ko Muslim? Mana ce wa bima zakarna, na daga abin da muka ambata ɗazu, ta'rifu adama sihhati qawl al-Uqayli. Za ka gance lalle magana Uqayli da muka kawo ɗazu da yake cewa wala yasihhu fi taslimatin wahidatin shay'un, yace babu abin da ya inganta game da sallama guda ɗaya a cikin sallah, hadisan ba su inganta ba. Wato idan mutum ya sallah zai sallame ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan ya tashi. To Imam Al-Uqayli ce bai inganta ba. To abu hadisan nan makaranta a yanzu za mu ga sun inganta, na tabbas ya inganta mutum ya sallama guda ɗaya. Kamar sallar gawa ce, sallar gawa wacce babu ruku'i ba sujuda, daga cikin sunnata in kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullah a dama, sannan ya inganta kai dama da hagu, duk ya inganta. To kai idan ka bi sallar gawa wani liman ya maka dama da hagu, kar ka ce bai san me yake ba, a yayi daidai, akwai hadisi inganta shi. To wannan ma idan ka mutum ka bi liman ya maka sallama guda ɗaya, kar ka ce bai san me yake ba, akwai hujja a bisa haka. Amma me ya fi lada? Manne ne fi sunna a sallan wanne fi shine maka sallama guda biyu dama da hagu. Wa kaza qawl Ibn al-Qayyim, haka maganar Ibn al-Qayyim. Idan ka san maganar Ibn al-Qayyim, ka duba Zad al-Ma'ad, mujallal shafi na 250 zuwa 52, yace innahu lam yathbut anhu dhalika min wajhin sahih, cewa magana game da sallama guda ɗaya hadisi bai inganta game da wannan ba, ko hadisi bai zo ba ta hanya ingantacciya. Wa amma hadith Ibn Umar fa akhrajahu Ibn Hibban. Hadisi Abdullahi dan Umar da malam ya kawo a cikin nan, yace Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin sahih hadisi mai lamba 2435, wa Ibn Sakan fi sahihaihima, sannan wa Tabarani, Imam Tabarani, min hadith Ibrahim as-Sa'iq. Ibrahim as-Sa'iq za mu magana akan sa insha Allah. An-Nafi an Ibn Umar bilafz kana yusalli ko kana yafsul baina ash-shaf'i wal witr. Abdullah dan Umar nan wace Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, ya kan ce dan ya shafa'i To yana bambance shafa'i raka'a biyu da wutri da sallama. In ya shafa'i raka'a biyu sai sallama, sai tashi ya kawo wutri. To wannan jumhurin malamai sun fi tafiya akan wannan hanya, amma ya halatta ka haɗe guda uku. Dan kana son wannan bayani, ka duba Al-Muwatta, mujallal na 1, shafi na 230. وقد عقد صاحب مجمع الزوائد, mai littafin Majma' Az-Zawaid wanda mun sha kawo bayanansa, wato ya kafa babi mai zaman kansa, ya ce babu alfasl bainal ash-shaf'i wal witr, babin da yake magana akan bambancewa tsakanin shafa'i da witri. Sai kawo hadisin na Aisha, ya ce rawahu Ahmad wa Umar bin Abdul Aziz. Yace sai kawo ruwayar ta Imam Ahmad. To sai ce kuma Umar bin Abdul Aziz lam yudrik Aisha, bai gana na Aisha ba. Shine ma nace fasl baina shafa'i wal witr anna Aisha qalat kana sallam yusalli fil hujra, sallam ya kasance yana sallah a cikin daki, wa ana fil bait, ni kuma ina cikin gida. Fa yafsulu baina shaf'i wal witr bi taslimatin yusmi'naha. Sallam sai bambance tsakanin shafa'i da wutri da sallama, yana jiyar da mu. Mana ce rawahu Tabarani fil Awsat wa fi Ibrahim ibn Sa'id as-Sa'iq. Matsalar wannan hadisi guda biyu ce. Matsala ta farko, akwai wannan bawan Allah Ibrahim ibn Sa'id as-Sa'iq, da'ifi ne mai rauni. Anan matsala ta biyu, akwai Umar bin Abdul Aziz, khalifa Amir al-Mu'minin da aka sani, shi kuma bai haɗu da Nana Aisha ba. Kaga hadisin akwai sak, akwai yankiya, ko hadisi ne mai rauni insha Allah. Ma ce fil bab, a wannan babi, an Sahl bin Sa'ad inda Ibn Majah, a wajen Ibn Majah da lafazin ina sallama taslimatan wahidatan tilqa waji. An sallam ya sallama guda ɗaya, amma yana ta hanyar fuskarsa, wato ta gabansa kenan, shi tilqa waji, yadda fuskarsa take haka sana assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ƙara wa barakatu, ko assalamu alaikum, bai kalli dama ba, bai kalli hagu ba. Kaga ya halatta ka wannan sallamar. To amma al'aula wanda ya fi dacewa shine mai kai mai dama, kai mai hagu, ta fi dacewa. Amma ka haɗa mai dama sannan kai ta tsakiya sannan kai ta hagu, a wannan ni a ra'ayina, a fahimta ta gaskiya, wannan ba shi da hujja, ba hujja ingantacciya a bisa wannan. Ka haɗa guda uku, idan da cewa kana gani ka haɗa hadisai ne ga baki ɗaya, to ina gani mutum ya kauce, wallahu alam. Amma a cikin wannan ruwaya da malam ya kawo, wannan sallam ya yi sallama wanda Ibn Majah ya rawaito, wa fi isnadihi Abdul Muhaimin, akwai Abdul Muhaimin ibn Abbas ibn Sahal ibn Sa'ad. Wannan bawan Allah, Hafiz ibn Hajar ce da'ifi, wato mutum ne mai rauni, ya da rauni kwai da gaske. وقد قال البخاري، إمام البخاري إنه منكر الحديث. وأن عبد المهيمن عباس البخاري مثلا منكر الحديث، حديثا أبن كيني. إمام النسائي متروك، wato an bar hadisansa. Wa an Salama ibn Akwa inda Ibn Majah aidan bi lafz ra'aytu Rasul sallam salla fa sallama marratan wahidatan. Riwaya ta Ibn Majah an Salama ibn Akwa ce na sallam yayi sallah sai sallama guda ɗaya, ya ce marratan wahida, sau ɗaya, bai ka guda biyu ba. Wa fi isnadi Yahya ibn Rashid al-Basri, a cikin isnadinsa akwai Yahya ibn Rashid al-Basri, wanda wannan bawan Allah malamai suka ci masa laisa bi shay, shi ba kowa ba ne. Wato da malamin hadisi ya ce maka wannan laisa bi shay, ba kowa ba ne, bai da daraja kenan, bai da kima. Imamu Nasa'i ya ce masa da'if. Akwai ruwaya ta Anas a wajen Ibnu Abi Shayba, annabi sallama sallama taslimatan, sallam yayi sallama sallama ɗaya. Wannan in kana so ka duba Musannaf Ibnu Abi Shayba, mujallal shafi na 300 zuwa 301, hadisin Hasan, Hasan kuma ya kawo shi mursalan. Hadisi mursali hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi, duk da cewa magabata suna amfani da shi, amma dai hadisi ne mai rauni. Mala ce wa anil Hasan, arautu daga Hasan mursal an sallam wa Abubakar wa Umar kanu yusallimuna taslimatan wahidatan, zakarahu Ibnu Abi Shayba. Cewa arwaito cewa Hasan al-Basri ya ce Annabi sallam ya kasance sayyidina Abubakar da Umar suna sallama guda ɗaya a cikin sallah. To amma akwai inqita. Mai inqita shine wanda ya gaya wa Hasan, wani ya gaya masa. Shi hadisi mursali daga wajen tabi'i yana da hadari. Me hadarinsa? Da a ce mun san wannan tabi'in kai tsaye daga wajen sahabin da rawaito, da ba matsala. Ko sahabbai udul ne, adalai ne, ana karɓa hadisansu. To.
To amma matsalar zai iya tabi'in ya rawaito daga wajen tabi'i dan uwansa, wannan tabi'in muna buƙatar mu sanya darajarsa. Duk da cewa tabi'i adatan normally daman daga tabi'i sai sahabi, to amma ana samun ruwayar tabi'i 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 ana samu. To kuma malaman hadisi sai sun wato wujijjiga su, sun burkita su, sun daga su a rana, sun gaya darajar su, ya haddasu, ya addinin su, ya kuma darajar su yadda za a karɓe ta. Wa qala, ya ce haddathana Abu Khalid an Humayd qala kana Anas yusallim wahidatan. Yake ba mu labari Anas bin Malik ya kasance yana sallama guda ɗaya. Wa haddathana Abu Khalid an Sa'id bin Mirzab ko Mirzaban qala sallaitu khalfa Ibn Abi Layla fa sallama wahidatan, thumma sallaitu khalfa Ali radiyallahu anhu fa sallama wahidatan. Yace na sallama, na yi sallah a bayan Ibn Abi Layla sai sallama guda ɗaya. Ibn Abi Layla cikin manyan manyan tabi'a, ya ce kuna sallah bayan Sayyidina Ali kuma sallama guda ɗaya. Kaga alamar sallama guda ɗaya intasharat, abu ne labari ya bazu ana iya yi. To lokaci ɗaya kace bai halatta ba, akwai hadari kwai da gaske. Wa zakara mithlahu an Abi Wa'il, ya ambaci irin wannan ruwaya, wato Ibn Abi Shayba, tun azu muna magana akan Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf jalal shafi na 301, duk ya kawo wannan bayani. Ya kawo ruwaya ta Abi Wa'il wa Yahya ibn Withab wa Umar ibn Abdul Aziz wal Hasan wa ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin kenan, wal Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr wa Aisha wa Anas wa Abi al-Aliya wa Abi Raja wa ibn Abi Awfa wa Ibn Umar wa Sa'id ibn Jubair wa Suwaid wa Qais ibn Abi Hazim bi asanidihi ilaihim, dukkanin suna sallama guda ɗaya. Ma ambaci wajen mutane nawa? Wajen mutane fiye da 10. Ko da isnadin sa Ibn Abi Shayba ya kawo, duk suna sallama guda ɗaya. Wa zakara zalika Abdurrazzaq an Zuhri. Abdurrazzaq as-San'ani shi ma a cikin musannaf ɗinsa ya kawo cewa Imam Zuhri ya ambaci irin wannan. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce, in kana son ka ga magana Tirmidhi ka duba sunan ɗinsa mujallad na 2 shafi na 93. Yace wa ra'a qaumun, wasu jama'u min ashabin nabi sallam, daga cikin sahabban sallam, wa tabi'in da tabi'awa, wa ghairim da wasu su, wato bayan tabi'awa kenan. Taslimatan wahida hiya al-maktuba, cewa sallama guda ɗaya ita ce Allah ya farlanta ta. Kana so ka fitar daga sallah, to eh sallama guda, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sauke nauyin sallar. Zaka iya tashi ka tafi harkarka, zaka iya abubuwan duniya. College wa asahhu ruwayat, wato idan mutum ya sallama guda ta yi, amma ruwayoyi wanda suka fi ingantuwa daga ma'aikin sallam taslimatani, sallama guda biyu, ruwayoyi ne ingantattu daga gare shi. Wa alaihi aktharu sahaba, a bisa sallama guda biyun nan mafiyan sahabbai suna kan wannan ra'ayi, wa tabi'in da tabi'a wa man ba'da suka zo bayan su. Imamu Shaukani a littafin sa As-Sail Jarrar, mujalladi na 1 shafi na 472 zuwa 75 yake cewa wa amma al-khilafu fi taslimi, amma sabanin malamai game da yin sallama, shin ɗaya za mu yi ko biyu? Akwai wanda aka same su a wani zamani ba sa bin liman mai sallama guda ɗaya, ko suna gani bai sunna ba. To bai kamata yin sunna ba ya sa a daina bin mutum sallah, bai halatta ba. Da wajibin sallah ya bari ko farali na sallah ya bari, kamar limamin da ba kan fatiha a cikin sallah, in ka tabbatar ba kan fatiha a cikin sallah, kar ka bi sallah. Amma kan ka daina bin sallah ka same shi aka maka Allah, me hukuncin karanta fatiha a cikin sallah? Kar ka ce masa shi ya ba liman ya baka karanta fatiha a cikin sallah, a zai ji ba daɗi. Sai ya gaya maka hukuncin da ya sani game da karanta fatiha a cikin sallah. Idan ya faɗi irin naka sai ka ce alhamdulillah, shikenan, wa sallaman taslima, salatin mata, ya sallar ka sallaka, ka bi shi ba matsala. Amma idan ya faɗi saɓanin naka sai ka ce to malam, me kake gani game da ruwaya ta kaza a littafi kaza a feji na kaza an kawo bayani kaza ga hadisi? Ya ce Allahu akbar, ai ban san da wannan ba. Shikenan ka ganar da malam. Ya ce a na san da shi, ni bai mun ba. To shikenan sai ka ce masa lakum dinukum waliya din. Tunda duk limamin da bai sallah bai fatiha ba a cikin sallah bai da sallah, sawa'un sallah ce jahariya ko ba jahariya ba. Haka mamun da shi ma ya zo bai karanta fatiha ba a cikin sallah, shi ma bai da sallah. Liman baya ɗauke wa mamu, kamar Allah misali daga cikin abin akwai abubuwa da yawa liman baya ɗauke mamu, kamar liman ya ruku'u mamu ya ƙi ruku'u, sai liman ya dago Sai su bi shi kuma a sallame da shi. Haba, ai sujuda ya tsaya ƙiƙam, ya ƙin sujuda, sai an zo tahiya ya zauna. Ina? To haka liman ya karanta Fatiha, kai ba karanta Fatiha ba, baka da sallah. Imamu Shaukani ɗora ya ce game da saɓanin da ake game da sallama, hal huwa wahida aw ithnatani aw thalath? Shin sallamar da ya kamata a yi guda ɗaya ce ko biyu ce ko uku? Ya ce fal adillatu sahihatu kathira, fal adillatu as-sahihatu kathira, kaga hujjoji ingantattu masu yawa, qad dallat ala taslimatain, hujjoji ingantattu masu yawa sun nuna bisa sallama guda biyu. Wa dalilu dal ala kifayatil wahida, kuma dalilin da ya nuni a bisa cewa in kai ɗaya ta wadatar, ala taqdiri salahiyatihi lil hujjiyya, idan muka kaddara cewa wannan hadisan sun kai darajar da aka ba hujja da su, la yu'aridu ahadith at-taslimatayn, wannan hadisan ba sa karo da hadisi wanda suke tabbatar da sallama guda biyu, li'annaha mushtamilatun ala ziyadatin, saboda wannan hadisai sun ƙunshi ƙari. Mana ya ce ƙarin nan mai amfani, ya ce nafiyatin ghairu nafiyatin lil mazid, ƙarin nan da aka kawo ba ta kore abin da yake ƙari ne mara kyau. Bi ma'ana, duk wani ƙari a cikin al'amura ba a karɓarsa sai a cikin ilimin addini. In ƙari ne mai kyau daga wajen thiqa tabbatacce, suka ce ziyadatu thiqati maqbula, ziyada ƙari daga wajen thiqa yardajje abin karɓa ne, za a yi amfani da shi. Mana ce walam yarid fi mashru'iyati thalath shay'un yu'taddu bih. Kun ji maganar. Amma yin sallama guda uku, kai ta dama ɗaya, kai ta tsakiya ɗaya, kai ta hagu ɗaya, ya ce ba abin da ya zo ingantacce wanda zai tabbatar da wannan bayani. Haka mutum kada ya ce zai gwada wannan, zai ɓata sallarsa. Wallahu a'lam. A ƙarshen wannan babi malam ke cewa, wa qad ihtajja bi hadhihi al-ahadith al-madhkura ha huna, ya ce an kafa hujja da wannan hadisan da aka kawo a cikin wannan bayani a nan. Man qala bi mashru'ati taslimatin wahida, wannan ya ce yalle shi na ganin sallama ɗaya ma in kai ta wadatar, babu laifi. Wa qad qaddamna dhikrahum fil bab al-awwal, mun ba da bayani game da ambatansu a babi na farko. Wa qad ishtamala hadithu Aisha ala sifatayn, sannan kuma hadisin na Aisha ya ƙunshi siffofi guda biyu min salati al-witri, yadda ake yin sallar witri, shara minti 3 to na yadda ake yin wato salatul layl ko kuma salatul qiyam ko salatul tarawih, shine salatul witr, yadda ake sallah, wanda mai bayani ɗazu akai. Wa sayati al-kalamu ala dhalika fi babi, insha Allah zai zo malam zai mana bayani a cikin babin da yake magana akan salatul witr ko salatul tarawih ko qiyamul layl, shin nau'o'inta kala nawa? Nau'o'in sun kai kala bakwai, wanda duk yadda liman ya kai maka yayi, kada ka ce ba daidai ba. Alal misali, liman a sallar tarawihi yana raka'a biyu, da ya raka'a ta ɗaya ta biyu bai tahiya ba sai ya miƙe, kada ka ce mai sa yi daidai ne, zai maka uku ya dire sannan ya kawo biyu, nawa kenan? Biyar. Ya sake kawo uku ya sallama ya kawo biyu, nawa kenan? Biyar biyar 10, sai kawo maka wutiri ɗaya ko ya kawo maka guda uku, shikenan. To akwai nau'i kala kala wannan hadisai sun tabbatar game da ake sallah at-tarawih, to kada mutum ya ce ba a daidai ba. Ma ce wa sayati al-kalamu ala dhalika fi babi, zai zo mana bayani game da wannan ababin sa insha Allah. Wa kadhalika ya'ti al-kalamu fi salati ar-rak'atayn ba'da al-witr. Sannan me hukunci game da sallah wacce take wato bacin kayi shafa'i da wutri, sannan kuma ko kayi qiyamul layl, sai kuma kawo raka'a guda biyu? Bacin sallar ke cewa ij'alu akhir salatikum al-witra, ka sanya sallar ku ta ƙarshe ta dare ta zama wutri guda ɗaya. To babu laifi in kai wutri sannan ka ƙara biyu, babu laifi, babu laifi. Amma in ka zo kana so ka huta, kai sallah, kai sallah, ka gaji, za ka huta, sai ka ƙare da me? Da wutri. Ko da kai wutri na sai kana so ka ƙara, to sai kai wutri sai kuma ka ƙara guda biyu, ka sake rufewa, ka sake buɗewa kenan. To amma dai abin da aka fi so mutum in zai huta ya wutri ta ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam, shine wannan ƙarshen bayani. Tayyib, zan mu tsaya nan insha Allah. Sati mai za mu ɗauki bayani akan babu fi kauni salami fardun. Shin ma me hukuncin sallama a cikin sallah? Shin yin sallama a cikin sallah farali ne ko ba farilla ba ne? Shin akwai abin da za ka iya fita daga cikin sallah da shi? Kan mutum yana tahiya, ba ya gama, ya ce na gama, faɗinka na gama, shin ka fita daga cikin sallah kenan ko ka tashi zumbur ka fita?
Za mu zo wani hadisi, hadisi mai inganta ba, cewa idan mutum yana zaman tahiya ya gama addu'arsa sai ya yi iska, ya yi rihi, shikenan sallar ta yi. To alhamdulillah, hadisi mai inganta ba. Daga cikin abin da Hanafiya suka ɗauka suka amfani wannan hadisin cewa idan kai sallar kai iska ma shikenan ka fita daga cikin sallar. Amma a ganin ku me hukuncin mutumin da yake zaman tahiya ya yi iska? Sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Na'am, kaule da ta ɓaci. Na'am. To za mu je magana akan insha Allah. Zan tsaya nan inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sa insha Allah. Wannan agogon daidai ke kuwa? Na.
Malam, me hukuncin masu online business haka? Za ga za su karɓi kuɗin mutum, za su sa kaya a social media, amma su ba su da kayan. Za su karɓi kuɗin ka, suka karɓi kuɗin ka, za su yi kayan kuɗin ka, sannan su sa amma masu kayan suke ba su za su sa kaya, su kuma sai su ƙara nasu.
To wannan babbar tambaya ce, kar ka sa wannan ji haushi na. Dan waya tambaya akan mai hukuncin mutumin da yake tsakanin 'yan kasuwa, imma a social media ko kuma ni da kai. Ina son na sai waya, to ni ban je wajen mai sayar da waya ba, kai ka san mai sayar da waya, sai ka karbo, sai ka bani, sai ka ga farashin da kake so, wanda kake so mana, ko ba haka ba? Sai ka ɗauke naka sai ka zare ka ba wa ɗayan. Ya halatta ko bai halatta ba? Me kuke gani? طيب, na farko, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ya halatta al-bai, buying and selling, shine purchase, to buy in order to sell shine purchasing. Allah ya halatta. Sannan Allah ya halatta mana profit, ar-ribh, ka samu riba. To amma idan riba ta yawa akwai zalunci a ciki, akwai zalunci a ciki. To amma irin wannan laifin wane ne ne? Yana ganin laifin mutumin da shi consumer din, consumer in ji wani ce consumer ake ta ba consumer ba, kuma menene da su ta faɗa? Shi mutumin da zai saya din ai laifinsa ne, shi yadda ni na ɗauki kuɗina na bayar, wa mai gangancin? Ni ne mai gangancin. Na ɗauke kuɗina na bashi ne yadda da shi zai ban, kuma mene shi kenan. Shi nan yana zaune ina cin bilis, ko ba bilis yake ci ba? To ala kulli hal, wato Turai ana wannan kasuwanci ana yi. Akwai mutumin da yana zaune a ɗaki yake haɗa transaction, yana zaune online yake haɗa kuɗin miliyoyi a haɗa a samu riba, haka ake ana yi. To amma wannan yana kashe zuciya ne, yana sa mutum ya samu kasala, bai ya samu guminsa. Duk abin da ka samu da wahala ka fi ganin kimarsa. Amma wannan bayan nufin cewa in ka zo neman aure ba a tatake ka a zuke maka kuɗin aure sannan a ce za ka burke su banda nan. Amma wallahi in ka samu ilimi da wahala ka fi ganin daraja ilimi. Ka zo ka samu wata sura malam da kyar ta shiga, ka ta yi da kyar ta shiga, duk inda ka suran nan ka san da ita ta baka wahala, ko ba haka ba? Kuma haka dukiya take, ka je ka sha rana, ka je a sace wani abin ka je sai ka samu dukiya har ka samu arziki, ba ka manta da wannan arzikin da ka samu. To amma malam Bahaushe yana son bilis. Ni shawar da zan bayar, wannan kasuwar ta kasuwancin ya halatta muddin babu zalunci, muddin ba ƙara riba ta hadari, kuma muddin babu ƙarya da rantsuwa a bisa ƙarya. In ka tambaye shi dan Allah wannan nawa ne, saboda Allah nawa ne, ce wallahi tallahi wallahi alazim naira kaza ne, bacin ƙarya yake. Wannan shi da Allah, shi da Allah. To lallai mai wannan kasuwancin ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron kada ya ƙara riba da tafi hankali, ta wuce hankali, sannan kada ya rantsuwa a bisa ƙarya idan an tambaye shi hakika. To amma tabbas shi wannan mutumin da yake tunda online ne ya sa data ɗinsa, sannan ya mai kayan magana, sannan ya karɓo ya baka, ko ba haka ba? Ya yi aiki ko bai aiki ba, ya halalta a biya shi. Ba aiki free of charge ko ana yi? Sai mai tsoron Allah. To tun da daman sana'ar ba ta tsoron Allah ba ce, riba ake so a samu, ka biya shi, ka biya shi, amma daidai gwargwado yadda zai samu maslaha. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah. Lokacin ne yayi kuwa? To ya canza ko? Na.
Malam, game da bayanin da malam ya yi, inda malam ya ba da abin da ya fi rinjayarwa kan sallama guda biyu, shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance sahabbai da tabi'awa.
Na. Na.
Amma ya kawo magana na sallama guda ɗaya. Ta iya yiwuwa shin mutum zai iya ɗan ƙarawa, misali kawai ya yi sallama ɗaya? Sannan kuma akwai ta iya yiwuwa wurin da mutum zai je sun saba da sallama ɗaya. Idan ka zo masa da sallama To sai a ci gaba da tafiya da su akan sallama ɗayan nan, musamman cikin wanda ko inda sallama ɗayan nan ake yi. Idan da saboda sallama guda ɗaya ya ƙaru sama da ɗayan nan, to wani zai dinga ma wani a kan mutum zai ci gaba da bin su ya yi musu yadda suke so. Wannan shi ne tambaya.
To, Malam Adam ya kawo maganar ɗani, kun san ɗani ai ko? To, na'am, damin sunna ba a so mutum ya tsaya akan sunna ɗaya. A ce sunnoni daga sunan guda biyar, guda 10, guda takwas, duk matsayinsu ɗaya. Yau in kai wannan, gobe kai wannan, gobe yadda kai canza kaya na yau kai dan ka cewa sunna ce. Ita sunna ba a yin ta continuously, sai idan a guda ɗaya ce. Kamar a ce azumi, ka san azumin ayyamul bid, kana yi kana yi, wata ranka huta. Hasalam ya kasance, alal misali, ya zo ce na Aisha, ko da abinci yau? Tana ce babu. Ta ce daman ya niyan azumi, sai azumin sa. Ya zo ce, a yau kuna da abinci? Akwai abinci. Ya ce da ya niyan azumi amma a kawo abinci. Haka alama ce sunna ce. To sunna ana so ka dinga caccanzawa, tabbas a dinga ɗanawa din. Kuma sunnar ta fi zama a ƙwaƙwalwa, ka fi riƙe hadisin in kana yin ta kala kala, amma ka riƙe ɗaya sai ka manta da shauran. To amma matsalar al'ada da aka cika ta cikin addini, a ce masallaci ne limamin su sallama ɗaya ke, assalamu alaikum, ko ya karkaɗa ya tashi. Sai aka yi kuskure a wajensu aka sa kalimanci. To shi mai wa'azi mai hikima ne, ana so mai wa'azi zama wato kayyis, very clever, very smart, mai hangen nesa, mai dabara. Shi kuma mai wa'azi kullum jakadan ma'aikin sallam, dan sako ne ga ma'aikin sallam, yana isa da sunan ma'aikin sallam. To sai ka duba ka gani, shin yau in ka koya musu wannan sunnar za a yi hargitsi a masallacin? Wanda ya tashi ya ce sallama a sake ta, alal misali, ahlu Makka ta adra bi sha'abiha, suka ce dan Maka ya fi sanin lokunanta. Ka san ƴan unguwar, ka san mutanen. In ka san cewa an kai musu wannan sunnar sallama guda biyu, ba wanda ya tashi ya hargitsi, ya faɗa, ya yi zage-zage, ya ce fita a sake sallah, yi musu. Amma muddin kasancewa za a yi rikici, to ni a shawarata, a ra'ayina shine in kai musu guda ɗayansu sunna ce yayi. To sai ga musu kuma ya halatta a yi sallama guda biyu, ya halatta a yi sallama guda biyu. To amma in baka da tsoro, kai musu guda biyun, sai ka tashi kai musu bayani, an sallam ya kasance mafi yawan lokuta ya fi yin guda biyu, amma ya halatta a yi guda ɗaya, shikenan ka sauke nauyi. To amma shi mai wa'azi mai hankali ne, mai hangen nesa, kuma so yake jawo jama'a, ba so yake rarraba su ba, so ke sa mutane su shiga aljanna, ba so ke kai su cikin wuta ba. To lallai musulmi ya zama mai jawo mutane, mai sauƙi, yassiru wala tu'assiru. To amma sunna sai ana nuna ta, sunna sai ana bayaninta da hikima. In ba ka sai a kashe sunna duk su mutu, sannan bid'a ta zo ta zauna, sannan a ɗauka bid'a ma ita ce addini. Yanzu za mu ga bid'a ta yi yawa. To amma shi mai yin sallama guda ɗaya a masallaci, sallarsa ba ta yi ba? Sallarsa ta yi. Shi ne katin za mu kanta sati mai zuwa insha Allah. Sallarsa ta yi. To amma ya bar babbar sunna kuma, shine sallama dama da hagu. Wallahu alam. Barakallahu fik, barakallahu fik. Na'am.
Idan mutum yana cikin yin sallah, sai da ya zo raka ƙarshe, bayan ya zo ya gama tafiya, sai da ya ce assalamu alaikum, sai abokin bai karasa assalamu alaikum ɗin ba, sai abokinsa ya shigo, sai ya mai magana, shi kuma kafin ya karasa sai ya mai magana.
Ba ni misali.
Kamar misali ɗazu ina sallah.
A'a, gwada mun kai da shi mu ga ya za a yi.
Kamar irin na yi wannan ta ƙarshe zan sallama, sai na ce sai ɗaya wannan ya mun magana, irin ya kira sunana haka, ni kuma kafin na ƙarasa cewa assalamu alaikum.
Ka ce as, sai ka za ta tafi, ka san as.
Sai mun magana, ina cewa assalamu, sai mun magana kawai ni kuma ban ƙarasa ba, sai na ce abba.
To gaskiya as ba ta wadatar ba. Gaskiya Allah kiyaye. Allah kiyaye. Kuma wannan ba kai ba ne, wani ne. Wani zai iya haka. Musamman mutumin da yake tunani a cikin sallah, hankalinsa baya nan, shar da zain, hankalin ya tafi waje. Zai iya haka tabbas. Ce wane wane ana jiran ka, ya ce as ni ne, haka shikenan. To ala kulli hal mutum ya dinga sanin girman sallah, ya dinga tana Allah a cikin sallah, ya san cewa yana sallah Allah yana ganin sa. Amma tabbas wannan ya za ku idan me? Na'am.
A idan ta ce assalam, assalamu alaikum yayi. Eh, ta assalam yayi. Amma za ta iya tana sallah ta ɗauko shi ai. Ya halatta mutum na sallah ya gyaro zai faɗa wuta ko rijiya, ya tattaki ya je ya taro shi. Suka ce ma ya halatta idan ya ga yaro ya hau kan bishiya, kan reshe zai kare, in a gaba ne ya tafi haka ya taro shi, ya halatta. To inda suka aka samu saɓani idan ya yi dama ya yi hagu ko ya bauɗe. Musamman Malikiya sun zafafa, suka ce kada motsin yayi yawa, kada motsin yayi yawa, amma sun halatta kamar kana sallah masallaci aka ce miciji ya shigo, miciji a masallaci, me ya kamata kai? Farko ka gane macijin ta ina yake, a gabanka ne ko a bayanka? Muddin kana can bayan masallacin nan yana gaba, ba matsala insha Allah, za ka yi sallamewa, ka yi sallah raka'a biyu kan yi zo wajenka. Amma in kasancewa a bayanka yake, to aga akwai haɗari, kawai ka sallame sallame. To amma tabbas hanyar fita cikin sallah wanda za mu karanta, mutum ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har faɗin assalam bai ba, ka ce assalam, a'a, assalam bai wadatar ba, sai ka cike assalamu alaikum. To wannan ya nuna mana cewa akwai samun darajar sallah, ka san darajar sallah a zuciyarka in kana ganin kimata. Kuma tabbas da muna ganin darajar sallah da abubuwan da sun gyaru a ƙasar nan, mu'amalar da sun gyaru, alaƙar da Allah da ta yi kyau, alaƙa ta da ni da kai da ta yi kyau, da Allah mana maganin abin da yake addaban mu. To amma da ke sallah mu ba ta da kyau, ba ma kyautata ta, ba ma tana Allah, cewa muke samun matsala. Ina fata na amsa. Barakallahu fikum. Qul qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.